Cewa ga abin da wani ke tare da shi, saboda haka a kiyaye shi, ga maganganun da wani ke kira zuwa gare su, saboda haka a kiyaye shi. Wannan shine abin da ya dace a ce kowane ma'abocin sunna ya kasance a kai, musamman ma malamai waɗanda su ne suke fitilin al'umma, idan suka kasance akan sunna kenan. Amma in suka kasance ba akan sunna ba, sai mu gansu suna baiwa 'yan bid'a uzuri, ko kuma suna kawo wasu maganganu waɗanda suke dacewa da 'yan bid'a, domin wannan bid'a ta samu ta yi sakat. Ahlus sunna wal jama'a ba sa yin shiru akan bid'a, suna miƙewa ne su bayani akan bid'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai tsoratar daga bid'a, ya kasance a muryarsa na ɗagawa, sannan har yanayin fuskarsa ma yana canzawa, kamar ka ce yana kintsa wasu sojoji ne da za su tafi yaƙi. To haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance. Amma wai yanzu an kasance ana lallabawa da 'yan bid'a, kuma ita karan kanta ma bid'ar ana lallabawa da ita. La haula wala quwwata illa billah. A bayan mun ji maganganun bijiman malamai waɗanda suka gabata, ambatan su ya gabata nan wajen malamai guda uku, ba wai su kenan ba, a sun zo ne a matsayin misali. In ba haka dukkan wani malami wanda ke kan sunna to yayi tsoratarwa daga wannan bid'a ta al-maulidin nabawi. An samu wasu mutane musamman a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, sallama Allah, an samu daga ciki akwai addiktor Ahmad, daga ciki akwai addiktor Ahmad, wanda ɗaya ne daga cikin jagorori na da'awa ta sururiya a cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Ya fito yana nuna takaicin shi akan cewa me yasa wai Ahlus sunna suke miƙewa suna tsoratarwa daga bid'ar maulidi, wai me yasa? To yake cewa wai Ibnu Taymiyya kansa sai da ya ce duk da cewa maulidi bid'a ne, amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyarsu na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ibn Taymiyyah kansa sai da ya ce duk da cewa maulidi bid'a ne, amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyarsu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin littafi na karanta, daga bayan littafin ne da ake yi sai aka cire wannan magana.
Za mu kawo amsa akan wannan gaba, kuma za mu kawo magana ta Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa, akan wannan gaba. Za mu kawo menene Ibn Taymiyyah ya faɗa, sannan kuma shin Ibn Taymiyyah yana karfafar wannan? Shin Ibn Taymiyyah shi ma yana ganin cewa a lallaba ne da bid'a din? Nas'alullah al'afiya wassalam. A haka ma daga cikin su waɗanda Allah maɗaukaki ya jarrabi wannan ƙasa tamu, akwai wanda ake ce ma digital imam, Nuru Khalid digital imam. Shi ma ne yake cewa abin da nake son in faɗa shine Sheikhul Islami dan Taymiyya. Idan in ka ji an ce dan Taymiyya, to wannan sufaye ne suke kiran Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da irin wannan. In ba haka ba, Ahlus sunna wal jama'a suna girmama wannan limami daga cikin jagororin sunna, da ma dukkan wani limami daga cikin jagororin sunna. Ko da a ce ya zo da wani kuskure, to idan suka zo suna rushe maganarsa, suna nema masa kuma gafara. Amma wa'annan da sunansu ya gabata haka gatsau aka ce haka ma Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah ya faɗa. Haka ma wannan yake cewa shine abin da Sheikhul Islami dan Taymiyyah a littafinsa Iqtida'u Siratul Mustaqim.
Abinda nake so in faɗa shine Sheikhul Islami dan Taymiyyah a littafinsa Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, zan maimaita sunan littafin, Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, wato hukuncin da Siratul Mustaqima take yi na asaba wa 'yan wuta, kar a yi kama da su. A cikin wannan littafin sai ya ce za ta yiwu mai maulidi ya samu lada, za ta yiwu mai maulidi ya yi mai ya samu lada, ladan mai san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ladan bid'ar ba. Tara mutanen da ya yi A wajen Shekul Islami ɗan Taimiyya laifi ne, bid'a ce. Amma abin da yake yi a cikin taron na san manzan Allah da ke cikin zuciyar shi da ya ingiza shi zuwa ga wannan, to wannan ibada ce da zai samu ladanta.
To shi ma da ya kawo waɗannan shubuhohin nasa, yake cewa daga cikin ababen da yake faɗa, waɗanda suke bibiyar kafafe na watsa labarai na zamani kamar su Facebook, su abin da ya shafi WhatsApp da kuma su YouTube, duk za su ga irin waɗannan maganganu. To daga cikin abin da aka ji daga wannan bawan Allah shine wai yake cewa shi ya sa Farfesa Makari ya yi kwanan nan, ya yi wata magana da take ta yawo kwanan nan cewa wanda baya maulidi ma ba musulmi ba ne, amma sai ya yi tawilin maulidin ya ce domin maulidi shine ƙaunar manzan Allah. Kaga ba haka Ibrahim Makari ya faɗa ba, ai mun ba shi amsa a nan wajen zama wajen guda biyu. Ibrahim Makari cewa idan wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, yake cewa saboda ma'anar maulidi shine ma'anar shine manufa tunawa da ko kuma murnan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai tawili ya kawo cewa ai dukkan wani musulmi ma kenan shi ma yana maulidi, sai dai musulmai suna da hanyoyi mabambanta na yin maulidi. Muka kawo maganganun malamai da suke kora wannan kuma suke tabbatar da cewa ba maulidi ake yi ba. In kana so kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kai azumi a ranar Litinin kamar yadda magana ta gabata. Kenan wannan din yake cewa Ibrahim Makari yayi tawili, yake cewa ai ƙaunar, don haka duk wanda baya ƙaunar manzon Allah ba musulmi ba ne. To kaga tawili ne wannan yayi, akan tawili ko ba za ka tsaya kana fitina ba.
Kusa ana fahimta, shi yasa Profesa Makari yayi wata magana da take ta yawo kwanan nan cewa wanda baya maulidi ma ba musulmi ba ne. Amma sai yayi tawilin maulidin ya ce domin maulidi shine ƙaunar manzon Allah. Da haka duk wanda baya ƙaunar manzon Allah ba musulmi ba ne. To kaga tawili ne wannan yayi. Akan tawili ko ba za ka tsaya kana fitina ba.
To kaga tawili ne wannan yayi, akan tawili ko ba za ka tsaya kana fitina ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah maɗaukaki ya bayyana cewa a cikin Alqur'ani mun karanta ɗazu. Allah ya ce wa annal ladina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a tawili. Sai kuma wannan ya fito ya ce wai akan tawili ba za a tsaya ana fitina ba. Menene fitina? Wai fitina shine mutum ya miƙe ce yin maulidi bid'a ne, shine mutum ya tsaya ya miƙe ana sa maganganun malamai ya ce wai wannan bid'a ne. Nas'alullah al'afiyata wassalama. A lokaci ya kusa karewa, amma a gurguje insha Allah ta'ala za mu kawo daga cikin maganganu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, saboda mun ɗauki littafin nasa Iqtida'us Siratal Mustaqim ɗin nan, kuma mun bi duka inda maganganun nasa suke saboda amana. Da gaske akwai abin da yake cewa wa kadhalika ma yuhdithuhu ba'd an-nas imma mudahatan lin-nasara fi milad Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ta'ziman lahu, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabbati wal-ijtihad ala al-bid'ah min ittikhadhi mawlid an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam 'idan ma'a ikhtilaf an-nas fi mawlidihi, fa inna hadha lam yaf'alhu as-salaf ma'a qiyam al-muqtada lahu wa 'adam al-mani' minhu. Ibn Taymiyyah yake cewa haka ma abu daga cikin ababen da mutane suke kirkira a cikin addini wanda ke zagayowa na shekara-shekara shine abin da wasu daga cikin mutane suke yi, in ma dai kasance koyi ne da nasara a cikin a milad na Annabi Isa alayhi salam, Christmas kenan. Yake cewa ko kuma domin san Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa kaiwu Allah ya saka musu akan wannan soyayya da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowane musulmi Allah zai ba shi sakamako akan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun faɗa cewa wanda baya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafiri ne. In kana neman arne, duk wanda ya miƙe ce shi baya san Annabi sallallahu alaihi wasallama arne ne. To kenan a Domin suna yin haka ne, malam yake cewa la'alla watakila Allah ya ba su lada saboda wannan soyayyar da suke yi da kuma ƙoƙarinsu, amma fa Allah ba zai ba su lada akan bid'a ba. Allah baya ba da lada ga baki ɗaya akan bid'a. Kenan Allah maɗaukaki baya ba da lada akan bid'a. Kenan kamar yadda karatu zai zo gaba insha Allah ta'ala, ita ibada ko da mutum yayi saboda Allah, to dole sai kuma ya kasance yana bibiya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu misali jihadi ba shari'a ba ne, shari'a ne na Allah. Akwai ayoyin jihadi a cikin Alkur'ani, akwai ayoyin jihadi a cikin hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To amma sai mutum ya zo sai ce saboda kyakkyawan niyyar da nake yi, ni zan gabatar da jihadi a cikin wannan kasuwa ɗin. Akwai wanda suke aikin suke sai da kaya na haram, imma dai suke sai da kaya na haramtattun mai ko abu makamancin haka, saboda haka ni zan sai da jihadi a kansu. Kaga wannan mutumi bai bi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yin jihadi ba, amma kuma niyyarsa mai kyau, yana so ya aiwatar da abin da Allah ya ambata. Sai sai shi bari ya fito. Na ɗaya kaga ya saba wa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama na kasancewa jihadi sai a bayan shugaba, sai a bayan shugaba. Na biyu kuma ya zubar da jinanan musulmai akan abin da ba a zubar da jinanan su. To Allahumma almuhim shine ko da a ce niyyar mutum ta yi kyau, ko da yana ganin cewa kariya ga addini ne. Yanzu misali yan Boko Haramun, me niyyarsu? Niyyarsu shine wai suna so su kawo gwamnatin musulunci, amma sun zo da abin da yake daidai. Kaga niyya ko da ta yi kyau, to dole sai ya kasance an dace da shari'ar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To wannan yake martani ga wannan magana ta sa, Allah maɗaukaki ya ji kansa. Yake cewa tare da mutane ma sun samu saɓani akan yaushe ne aka haifi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Daga cikin maganganu akwai magana ta Ibn Kathir, Allah maɗaukaki ya ji kansa, inda ya kawo ayan nan ta cikin suratul Kahfi, a inda Allah madaukake yake cewa wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Suratul Kahfi aya ta 110. Ibn Kathir Allah madaukake ji kansa yake cewa wa huwa yake cewa wa hadhani yake cewa subhanallah, yake cewa wa hadhani rukna al-amal al-mutaqabbal. Wa'annan sharuɗa guda biyu na yi dan Allah da kuma biyayya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine al'amal salih. Duk wani aiki da kai inda
الله إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Faɗinsa cewa wai ba za a yi inkari a cikin abin da ya shafi tawili ba. Kenan su makaran kansu waɗanda yake cewa waɗanda suke yin tsoratarwa daga bid'o'i ko kuma waɗanda suke tsintar maganganun wasu malamai suna musu martani cewa wannan wai buɗe ƙofa ne na Boko Haram. Wannan ƙarya ne, saboda su makaran kansu 'yan Boko Haram ɗin ai tawili suka yi, suka ja ayar Allah ba a yanda ake janta ba, suka fassara ta ba a kan tawilinta na gaskiya ba, sai suka je suka harbi wanda ke sallah a cikin masallaci, tawili suka yi, suka je suka sanya bomb a cikin kasuwa ko a matattara ko a tasha da nufin cewa wai su suna jihadi akan tafarkin Allah. Ai su ma tawili suka yi, ai tawili suka yi suke yin suicide, suke yin ƙunar bakin wake, ai su ma tawili suka yi. Sa'annan cewa wai ba a yin inkari ga wanda yi tawili, wannan ba tafarki ba ne na malamai, baya da alaka da ilimi ko ta kusa ko ta nesa. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali alaihi rahmatullah, Al-Hafiz bin Rajab Al-Hanbali Allah madaukake ji kansa yake cewa wala farqa baina at-ta'n fi ruwati alfaz al-hadisi Kuma babu bambanci tsakanin suka akan masu rawayar hadisi, a ce malam wane yana ruwayan hadisi amma da'ifi ne, ko kuma a ce yana yin ƙarya a cikin ruwayarsa, ko kuma abin da ya shafi haka. To ya ce babu bambanci haka. Wala tamyizi baina man tuqbalu riwayatuhu minhum wa man la tuqbal, kuma babu bambanci tsakanin a bayanin wanda za a karɓi ruwayarsa daga cikin ma'abota hadisi da kuma wanda ba za a karɓi ruwayarsa ba. Wa baina tabyini khata'i man akhta'a fi fahmi ma'anil kitabi was sunnah, kuma babu bambanci tsakanin yin bayani akan kuskuren wanda yayi kuskure a wajen fahimtar ma'anar ma'anonin alqur'ani da sunna, wa ta'awwala shay'an minha ala ghairi ta'wilihi, kuma yayi tawilin wani abu daga cikin maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba akan tawilinsa ba, ba akan tawilinsa na hakika ba. Wa tamassaka bima la yutamassaku bihi, kuma yayi riko da abin da ba a yin riko da shi, liyuhdhara min al-ibtida'i fihi bihi fima akhta fihi, domin a tsoratar daga koyi da shi a cikin kuskuren da ya auka cikinsa. Wa qad ajma'a al-ulama'u, Ibn Rajab al-Hanbali Allah maɗaukaki ya ji kansa yake cewa kuma malamai, kuma hakika malamai sun yi ijma'i ala jawazi zalika aidan, sun yi ijma'i akan halascin haka, sun yi ijma'i akan halascin haka. ولهذا تجد في كتبهم المصنفة في أنواع العلوم, saboda haka ne ma zaka gani a cikin littattafansu da suka sannafa a cikin nau'uka mabambanta a shari'iyya, a cikin nau'uka mabambanta na shari'a, min tafsiri na daga cikin littattafan tafsiri, wa shuruhil hadith da kuma sharhohin hadisi, wal fiqh da kuma fiqh, wa ikhtilafil ulama da kuma rubuce da suka yi akan sabanin malamai, wa ghairi zalika da ma wasu wa'annan, mumtali'atan min al munadarati, cike rubuce-rubucen malamai suke da ainihin cin musu, manufa a ce wane yayi ba daidai ba kuma daidai shine kaza. To wanda yake da ido akan littattafai na malamai ma'abota ilimi, a ma'abota ilimi wanda suka ɗauki amana ta yada addinin Allah da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za a ga wannan abu cike yake a cikin littattafansu. Wa raddu aqwala man tud'afu aqwaluhu min a'immati salaf wal khalaf min as-sahabati wat tabi'in wa man ba'dahum, kuma sun yi martanin maganganun duk wanda ake martanin maganganunsa na daga cikin jagororin magabata da kuma waɗanda suka zo daga bayansu na daga sahabbai da kuma tabi'ai da kuma wanda suka zo daga bayansu. Walam yatruk zalika ahadun min ahli ilmi, kuma babu ɗaya daga cikin ma'abota ilimi da ya bar hakan. Manufa malamai gabaki ɗaya sun haɗu akan halascin bayyana kuskuren wanda ya kuskure da kuma bayyana a gazawa na tawilin wanda ya yi tawili da bayyana cewa ga tawili na gaskiya. Almuhim, faɗansa cewa wai ba za a yi martanin tawili ba, wannan magana ce ta jahilci, ba ta da alaƙa da ilimi ko ta kusa ko ta nesa. Amma abin sani kaɗai, wayannan wayanda suke sanye da riga ta malinta suna yin haka ne domin su yi haɗin kai da 'yan bid'a. Domin su yi haɗin kai da 'yan bid'a, wanda kuma in dai ana yin martanin bid'o'i to ba za a taɓa haɗa kai da 'yan bid'a ba. Wannan shine abin da ke ciki kenan. Sa'an nan kuma faɗin wancan cewa wai bidiyoyi nawa ne a cikin Kano? Bidiyoyi nawa ne a cikin Kano? Sai maulidi, sai wanda yayi maulidi shine kaɗai za mu martani. A'a, ba haka ba ne. Ahlus sunna wal jama'a tun da can har zuwa yanzu suna yin martani akan bid'o'i na magana da na aiki da na kudiri, suna yin martanin, kuma wannan yana daga cikin alamomin da ake gane Ahlus sunna wal jama'a. To ka ce idan mutane sun tsayo suna yin raddi ga bid'ar maulidi, kai ina raddojin naka akan sauran bidiyoyin da ake yi? To kenan kai ma ana son a ga raddojin da kake yi akan bidiyoyi. Kai dama kawai kana son ka muzanta wa Ahlus sunna ne, ka bata surar Ahlus sunna, kuma ka bayyanar da tausayinka ga bid'a, ka bayyanar da tausayinka ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Yana kaiwa zuwa ga wuta. Allah maɗaukaki muke roko ya ba mu kariya daga aukawa cikin talalabiya, kuma ya yafe mana kusakuranmu, magabatanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah maɗaukaki gafarta musu, kuma ya yafe kurakuransu, ya shigar da mu, ya haɗa mu da su da fuskokinsu a cikin gidan aljanna maɗaukakiya, ya haɗa mu gabaki ɗaya a cikin aljanna ta alfirdaus, kuma ya dawo da hankalin mutanenmu zuwa ga riko da sunna da makale mata, da kuma rashin girmama maganar duk wanda ya saba ma daidai, ko da ya kira kansa cewa shi Ahlus sunna ne. Saboda ita daidai shine wajibi a karɓe ta, sannan kuma kuskure shine wajibi a yi martaninsa. Yake cewa wai a Sheikh Hamid Al-Faqi, a Sheikh Hamid bi Al-Faqi yana daga cikin masu tsananin sunna. To ai
To su Hamid Faqi, Imam Ahmad ibn ma ansar sunna na Madina, suke da zafin sunna a Madina, suka ce a'a, ba haka nan ba ne. An fahimta?
A'a, Dr. Ahmad Bamba. A'a, ba Ahmad Faki shi kadai ne suke da zafin sunna suka ce bai da kyau ba. Ai mun karanta maganganun malamai, malamai ko guda 100 za a kawo maka. Eh, ba Ahmad, ba Hamid Faki, eh, ba Hamid Faki kadai ba ne suka ce maulidi bai da kyau ba. Ba su kadai ba ne malam, ba su kadai ba ne. To ai tsananin riko da sunna abin yabo ne. Tsananin riko da sunna abin yabo ne. Ka je ka duba tarjama ta malaman musulunci daga jagorori, za ka ji an ce maka wa kana shadidan ala ahli al-irja, wa kana shadidan ala al-murji'a, wa kana shadidan ala al-jahmiyya, wa kana shadidan ala al-qadariyya. Zaka ji in aka zo ana yaban malami, daga cikin yaban da malamai suka yi masa sai ka ji an ce ai ya kasance yana yin tsanani akan wayannan kungiyoyi da suka kasance na karkata na zamanin su. To haka ma Ahlus sunna wal jama'a wayanda suka kasance akan tafarkokin wayannan na bayan na gaban wayanda suka zo daga bayan su, to dole sai su ma su sunfanta da wannan, sannan za su zama Ahlus sunna na gaskiya. A inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
ما حكم؟